Alaihi wasallam. A matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama da darajar da Allah ya bashi, mazala ya cancanta a yi biki saboda shi. Mazala ya cancanta a yi biki saboda zuwansa. Kamar yadda Busiri yake faɗa, wal jinnu tahtifu wal anwaru sadiyatu wal haqqu yazharu min ma'anan wa min kalam. Amu wasamu fa ilanu bil bashair lam tusma wa barikatul anzar lam tusham. Min ba'd ma akbar al aqwam kahinuhum bi anna dinihum al muwajj lam yakun. Duniya ta cika da jin labarin ga manzo Allah. Manzo Allah zuwansa bai mamu duniya ba, kowa ya san yana tafi kuma kowa ya san ya zo. Allah ya cika sararin samaniyar duniya da taurari masu haske masu ado don murna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk lokacin da kaga an taru an kunna fitilu, ana kwaikwayon abin da Allah ya yi ne na kunna fitilun sama saboda saukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min al-kitab wa ya'fu an kaseer. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne daga Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi bikin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya cika duniya da mala'iku da taurari da haske don nuna maraba da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da za a haifa shi sallallahu alaihi wasallam, Shafa'atu mahaifiyar Abdurrahman tana cewa ita ce mace ta farko da ta shigo gidan bayan an haife shi. Ta ce lokacin da na taho sai na dinga ganin taurari sun yo ƙasa-ƙasa, har zato nake za su faru ƙasa, saboda ƙasa da suka yi da kuma haske da suka cika duniya. Manzala sallallahu alaihi wasallama yana bayyana duniyar nan gabaki ɗaya ta kama haske, kamar yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, bijal kufri jallahu al-imamu Muhammadu Abul Qasim al-Mahid dalalata Ahmadu. A wani ne yana cewa baqa bada wa biqawul ardi zulmun wa zulmatu fa asharqatid dunya bi nuri Muhammad. Duniya tana cikin duhu, amma zuwan manzala sai ta ɗau haske. Nana Amina ta ce lokacin da ta haifi Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ta ga wani haske ne ya fita daga jikinta, wanda wannan hasken daga inda take sai da ta hangi gidaje da katangun ƙasar Sham saboda hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a wannan sarari, ya bayyana a wannan duniya, yana manzo daga Allah tabaraka wa ta'ala, yana abin aikowa daga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya tabbatar da cewa ba mu taɓa aiko annabi mai girman daraja irin wannan ba. Darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɗaukaka a cikin akan ɗaukaka annabawa gabaki ɗayansu. Annabawan nan masu girma ne, masu girman daraja ne. Kamar yadda Shehu yake faɗa cewa wa Musa wa Ibrahim wa ma'anizin Maryamu lahum rutubatun wal kullu amnun likaihi. Dukkan su girman daraja ne da su, kuma dukkan su amana ne ga dukkan yin kullu. Yace amma walakin lamal muqtara arfa'u mansiba, sai dai cewa al muqtaru zababbe shi ne manzo Allah, darajar sa tana sama da tasu. Fa ayatuhum ayatu wa huwa qad sama ala rutubatil arsal fawqa saqari. Duk wata mu'jiza da wani annabi zai nuna daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same ta. Kamar yadda Busu ya ce wa minhu unilu ma unilu bi muhammada. Daga darajar manzo Allah ne annabawa suke samun daraja, daga ɗaukakarsa ne suke samun ɗaukaka, daga martabarsa ne suke samun martaba. Mu'jizozinsa ga baki ɗaya mu'jizozi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, a zamani irin wannan namu wanda yake za a iya cewa ƙarshen zamani ko ƙarshen duniya, domin ko da ana ganin anya ƙarshen duniya ya zo, to mu dai yanzu dole a tabbatar da cewa ƙarshen duniya ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama kansa alama ce daga alamun ƙarewar duniya. Zuwan manzo Allah alama ce daga alamun ƙarewar duniya, domin Allah ya yi alƙawarin zai turo mala'a, wato annabawa 124,000. Tun ana ƙwaya ɗaya annabi Adam, suka kai biyu, suka kai uku, suka kai 100, suka kai 1000, suka kai 10,000, suka kai 100,000, 101,010, har sai aka kai saura ƙwaya ɗaya a 120,400, ya zama na saura ƙwaya ɗaya, sai ga manzala aka ce wannan shine na ƙarshe. To ai ko wannan ya isa ya nuna ma cewa duniya ta zo ƙarshe, tunda dai annabawan wannan da za su shirya da halitta sun gama zuwa, an gama aiki ne. Shi sa lokacin da aka ce a te amrullah, manzala yana zaune sai da ya miƙe tsaye cewa lamarin Allah ya zo. Aka ce falatar sa'acilu, ba wai ana nufin yanzu, amma dai ya zo. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da tashin alƙiyama tare aka turo mu, na riga ta zuwa, ba abin da ya yi saura a bayana sai tashin alƙiyama. To kaga ko da ana ganin cewan zamanin manzala sallallahu alaihi wasallama kamar da saura, kamar da saura, to yau manzala shekara 1500 da haihuwarsa, shekara 1500 da haihuwarsa. Saboda haka kaga ashe tashin alƙiyama kar ka dare ko yanzu a yi shi. Duk wani abu da kake zaton shine alama na cewa duniya ta zo ƙarshe, to Allah ya gabatar da wannan abu. Da yawa fahimce-fahimce na malamai akan ƙarshen duniya, ya ƙarshen duniya yake, yana bambanta. Wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani mazala ya ce idan kun ga abu guda kaza to ku saurari tashin alƙiyama. To duk guda kaza nan duk an gansu sun wuce. To amma akwai wani hadisi ƙwaya ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu wa ala wajhi al-ard man yaqulu la ilaha illallah ko Allah Allah. Alƙiyama ba za ta tashi ba in dai a duniya akwai sauran mai cewa la ilaha illallah. To shine Shehu yake cewa idza lam yakun man yazkuru Allah zalzalat zalazil sa'atin wa nada al mu'azzin. To da yawa wasu na ganin cewa sai duk masu cewa la ilaha illallah sun ƙare kuma an shiga sharholiya a duniya, to sai duniya ta tashi. Amma hakikan magana, yanda hadisin yake haka yake, to sai dai fahimtarsa ce ba kowa ne zai iya fahimta haka ba. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fito, sai fito da alamar razana a tare da shi. Sai aka ce ya Rasulullahi, me ya razana ka, me ya tashi hankalinka haka? Sai manzala ya ce me zai hana hankali na ba zai tashi ba? Mala'ikan da Allah ya bashi umarni ya busa ƙaho duk a mutu, ga ya can har ya ɗau ƙahon ya sa a bakinsa. Ma'ana tun mala'ikan bai fito aiki ba, har lokacin fitowa aikinsa ya yi, har ya zo ofis ɗinsa ya zauna, har ya ga lokaci ya yi yanzu ta kai ya je inda aka aje ƙahon, ya ɗauko ƙahon ya ɗora a bakinsa yana kallon sakan na agogo, don ba za a canza lokaci, wato minti ɗaya ba za a ƙara ba. Mazala ya ce to ganin ga can ya sa ƙahon a bakinsa, to shi ne ban tsoro. To yanzu wannan mala'ika yau shekara 1500 ba ƙahon nan na bakinsa, kuma yana tsaye yana kallon agogo, yana jiran wani sakan ne ƙwaya ɗaya Allah zai hukunta shi. A kowace sa'a, a kowane sakan da ka sani a duniya, babu sakan ɗin da ba a la ilaha illallah. Amma Allah cikin ƙudurarsa ya shirya wani sakan ƙwaya ɗaya da duniya za ta yi tsit. A wannan sakan ɗin babu wanda ya ce la ilaha illallah. To ana yin wannan sakan ɗin, shi ko mala'ika zai busa ƙawancan. To saboda haka yana ya sa irin abu na zamani da ake cewa mutum ya sa abu a kunne yana jin komai kuma yana kallon. Saboda haka sakan ɗaya ba za a ƙara ba. Da daidai wannan lokacin ya zo, Allah zai tsaye da kowane baki a duniya, ba bakin da zai ce Allah a daidai wannan sakan ɗin. To a daidai wannan ne kuma duniyar ba sai kamar bisa ma zaman bilar da illa man sha'a. Duk wanda yake sama da ƙasa, ko me in dai da rai a jikinsa, wannan busar za ta kashe shi. To alhamdulillah, mu ga mu shi Allah ya kawo mu wannan zamani a ƙarshe, amma abin ban sha'awa, abin jin daɗi, Allah bai mantar da mu annabinmu ba, Allah bai mantar da mu darajar annabinmu ba, Allah bai zare mana ƙauna da soyayya ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Ga shi yau muna yin taro kamar yadda muka saba duk shekara saboda ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ta murna yau annabi sallallahu alaihi wasallam mun dawo da shi sabo a zukatanmu. Yau muke murna, mu a wajenmu ma a wannan watan aka haife shi, yanzu aka haife shi. Ka san yadda ake lelegaji da jariri, yadda ake son jariri, yadda ake sha'awar jariri, saboda yanzu ya zo, saboda sabo ne. To haka muke jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarmu. Shi yasa kake ganin ba a gajiya da shirya watan da shirya maulidin manzo Allah. Kuma babu wani biki a musulunci da musulmi suke yin hidimar da suke yi a maulidin manzo Allah. Duk wani biki da muke yi, rana ɗaya za a tsaya duk duniya a yi shi an gama, kowa ya kama gabansa. Bikin ƙaramar sallah haka muke, rana ɗaya za a tsaya kowa ya yi shi kenan an gama, kowa ya kama gabansa. Bikin babbar sallah haka muke. Amma maulidi duk da ake yi a ƙofar gidan to ranar take sallah. Idan ya gama nashi gobe za a yi a can su ranar take sallah. Idan ya gama nashi gobe za a can ranar take sallah. Kuma duk irin hidimar da waɗancan suka yi da kwalliyar da suka yi da anko da abinci da dafa-dafa, haka za a yi a nan gobe kuma a yi a can. Kuma a zo a tare a yi ta faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama, a yi ta yaban shi, a yi ta mai salati, ba gajiya, ba ƙosawa, ba nuna cewa ai jiya na je wannan taron yau ba sai na je ba, ai shekaran jiya da mu aka yi. A'a, idan ka yi wani da safe sai ka yi wani da rana ma, ka yi wani da yamma, ka yi wani da daddare. Allah ya saka magabatanmu da alkhairi. Idan mutum yana yawon maulidi musamman a jihar nan tamu ta Kano, abin zai ba shi jin daɗi. Za ka je ka tadda mutane ba shiritattu ba, mutane manya, mutane tsatsu, mutane masu girma sun yi cinkus ana gaya musu manzo Allah cikin dare, ga raba ga komai. Da ka bar nan ka tafi wata unguwa sai ka ji su ba su san ma wa'ancan suna yi ba. Su ma nan an taru an yi cinkus, manzo Allah kawai ake sauraro, manzo Allah kawai ake jin daɗin ambato. Wannan abu ya ishe mu alkhairi, ya ishe mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Manzon nan da aka ba mu manzo ne da ya cancanci wato airowarsa ya zama da ba arha ne da shi ba, tsada ce da shi. Shi yasa ba kowa ne zai gane shi ba, ba kowa ne zai san shi ba. Inda za a buɗe kowa ya gane manzo Allah, kowa ya san shi, ai babu wanda zai ce shi baya yi da manzo Allah ko baya san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. To saboda martaba irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah sai ya kulle wasu zukata, Allah ya fushi da su, ya hana musu jin daɗin ganin hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya hana musu fahimtar martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ballantana ma su imani da shi, ballantana ma su so shi, ballantana su shirya maulidi saboda shi. Amma mu Allah cikin hikimarsa da baiwarsa ya buɗe ƙirazanmu, ya buɗe basiranmu, ya buɗe fahimtarmu, muka gane shi, muka imani da shi, muka gaskata shi, gashi har muke shirya maulidi saboda shi. Wannan ba ƙaramin baiwa ba ce, ba ƙaramar kyauta ba ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mai baye-bayen da baki ba zai iya faɗa ba, hankali ma ba zai iya tantancewa ba. Yana nan a bawan shi na Allah, amma Allah ya ɗaga darajarsa akan wato kamar yadda shi yake faɗa, fa awsafuhu qudsiyatun wa qad sama ala rutubatil arsali. Ya ɗaukaka akan darajar manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda wani abun kwatantawa to manzanni ne su ne masu girman daraja. To ko su in an kwatanta da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, to darajar manzo Allah tana gaba da tasu. Annabi Musa alaihi salam yana roƙon Allah, yana roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a rubuta shi ɗaya daga cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. A rubuta shi ɗaya daga cikin al'ummar manzo Allah, har manzo Allah yake gaya wa sahabbansa cewa kun yadda Musa, za ku ji daɗi a ce Musa yana cikin ku? Abin ya ba su mamaki. Manzo Allah ya ce Musa ne yake roƙona in yadda ya zama daga cikin ku. A matsayinsa na annabi mursali ulul azmi, amma ya hangi girman wannan al'ummar, yake roƙon Allah, Allah ya sanya cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda irin gatan da ya gani wannan al'ummar tana da shi, saboda irin martabar da ya gani wannan al'ummar tana da shi. Annabi Musa yake roƙon a saka shi cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ko a duniya ko a lahira, babu wani annabi da zai iya kirari da annabtarsa. An zama farar hula ga baki ɗaya a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kaɗai ne annabi mursali a gaban zatin Allah. Duk sauran annabawa jakadu ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna ma masalu sifatika linnasi kama masalan nujum wal ma'u. Annabawa suna isar da aikinka ne, suna kwatanta ka, suna masala ka kamar yadda wato ruwa yake musunta taurari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga takardun attaura a hannun Sayyidina Umar. Ya ce, Umaru, ya a hannunka? Ya ce takardu ne na attaura. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya nuna bai ji daɗi ba. Ya ce, me za ka yi da attaura ga na a gabanka? Me za ka yi da attaura ga na a gabanka? In shirya kake nema, na zo ma da ita fara fes kuma mai sauƙi. Ai ba wai kai ba, ba wai wani ba Yahude ba. Manzala ya ce da Musan na tadda shi ma a taurar zai aje ya saurari abin da zan gaya masa. Da Musan na tadda da a taurar zai aje ya saurari abin da zan gaya masa. To kun ga ƴan uwa, ashe ba ƙaramar baiwa Allah ya mana ba, ba ƙaramar ni'ima Allah ya mana ba, ya sa mu cikin wannan karauka wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake jinjina mata. Yau shekarar 1500 da aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ko da haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam. An haife shi a watan Rabiul Awwal, 12 ga watan Rabiul Awwal, kusan kwana 81 bayan kashe Abrahata. Abrahata ya zo zai rushe Ka'aba a watan Al-Muharram. Allah ya halaka shi da tsuntsayen ɗayar ababi. Bayan mutuwar Abrahata da kwana 81 aka haifi manzo Allah. Da wannan aka fara buɗe shafi cewa a nuna wa duniya cewa duniya ta ɗau sabon salo.
Wanda zai zo ya sake wa duniya sabon tafiya, sabon tsari ya taho. Zai ruguza duk abin da da ake yi ya kafa nashi, kuma nashi ne zai tabbata. Kamar yadda Daƙayanus ya yi mafarki a zamanin Annabi Daniyala, da ya yi mafarki shi ba ma irin na sarkin Misira ya yi na Annabi Yusufa. Shi sarkin Misira da ya yi mafarki ya faɗi mafarkinsa ya ce a fassara bai, aka kasa fassarawa, sai Annabi Yusuf ne ya zo ya fassara. Amma shi Daƙayanusa da ya yi mafarkin sai ya tara masu fassara mafarki ya ce wani mafarki ne ya gigita ni, ku gaya mun mafarkin kuma ku gaya mun fassara. Aka ce a ai sai ka faɗi mafarkin sannan za mu fassara. Sai ce a ai idan na faɗa kuka fassara ba zan amince cewa daidai kuka faɗa ba, sai mutum ya faɗi mafarkin da kansa, to in ya fassara sai in nutsu cewa babu shakka daidai ya fassara. Aka ce a ai wannan ba zai yi ba, ai sai ka faɗi mafarki. Sarki ya fusata ya kama su duk ya kulle. Sai aka ba shi labarin Annabi Daniyala ya kama Annabi Daniyala ya kulle, saboda Annabi Daniyala yana wa'azi a bautawa Allah shi kaɗai, kar a bautawa gumaka. Shi kuma sarkin yana nuna cewa shi Allah ne, in an zo gaishe shi sai an mai sujada. To amma Allah ya jarrabe shi da musibar san a fassara mai wannan mafarki. Saboda haka da aka ba shi labarin Annabi Daniyala zai iya fassara mafarkin nan, sai ce a je a fito da shi. Da aka fito da shi, Annabi Daniyala ya shigo fada ya gaida sarki a tsaye. Sai sarki ya ce har yanzu baka daina abin da kake yi ba, ba za ka yi min sujada ba? Sai ce ranka ya daɗe, ba wani abin sa ban ma sujada ba, saboda in cece ka in fidda kai daga bakin cikin da kake ciki. Ka yi mafarki, mafarkin ya dame ka, kuma kana neman mai fassara ma wannan mafarki ka rasa. Ni kuma an sanar da ni fassara mafarkinka, amma wanda ya sanar da ni fassarar mafarkinka ya ce in nema sujada zai mantar da ni fassarar. Saboda haka na ga gwanda in kima sujada in fassara ma in yaye ma abin da ya dame ka, kai kuma in so kai abin da za ka yi. Sai ce a to in dai dan ka cece ni ne daga bakin ciki na kan yi mun sujada, wannan ai babu laifi. Ya ce me mafarkin da kai? Sai ce mafarkin da kai wani katon gunki kai mafarki, mutum baya iya ganin ƙarshen shi a sama, amma mafarkin nan ƙawahuwansa na gwal ne, cinyoyinsa kuma zuwa cibiyarsa na azurfa ne, cikinsa kuma na tagulla ne, amma kansa na hoge ne, na turbayan ƙasa ne. Ya ce gunkin na yana tsaye ana mamakinsa, kawai sai ga wani dutse mai haske daga Tuhama kamar an harbo shi, ya zo yadda ki gunkin nan tun daga sama sai da ya ruguza shi har ƙasa. Ya ce wannan shi ne, ya ce yadda ka faɗa ɗin nan abin da na gani kenan. Ya ce to me ya fasara? Ya ce abin da duniya ce Allah ya nuna ma a mafarki. Da duniya ta fara gwal, ba mushriki ba fasiki ko ɗaya a duniya. To gwal ɗin kenan. Daga baya sai gwal ɗin nan ya koma silba, ma'ana azurfa. Daga baya kuma sai ya koma baƙin ƙarfe, daga baya kuma sai ya koma turbaya. Duniya ta cika da shirka. To ana cikin haka Allah zai taso da wani balarabe daga ƙabilar Qahtan, zai zo zai rushe duniya ga baki ɗaya da abin da take ciki, ya kafa sabon addini, kuma duniya ita ta ne. Har mulkin nan naka sai ya koma ƙarƙashinsa. Sai sarki ya zabi ya ce yaushe za a yi shi? Sai ya ce a'a ba yanzu ba, ma zamanin jikokinka ba, sai da daɗewa. Ya ce a'a to inda ya wuce ni shi kenan, ba ni ba ‘ya'yana shi kenan. To kaga wannan yana nuna irin wani canji da Allah zai kawo wa duniya sababiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniya tana cikin jahilci, duniya tana cikin wato ɗimuwa. Ummu Salama tana ba mu labarin cewa lokacin da manzo Allah ya tura su Habasha suka yi hijira ta farko, ta biyu da Najashi aka je neman a ba su shi. Najashi ya ce ko ku suwaye, ko me ya kawo ku ƙasa ta? Suka ce mu Larabawa ne daga ƙasa Arabi, mu ba mu da addini Sai bautar gumaka. Ba mu da alfahari sai babba ya zalunci ƙarami. Ba mu da abinci sai mushe, sai shan giya, sai caca, sai kaza, ga zalunci, da kaza kaza. Muna zaune a haka sai Allah ya koma aiko mana annabi wanda muka san shi, muka san nasabarsa, muka san tarbiyyarsa, muka san al'adarsa. Ya umarce mu da bautawa Allah shi kaɗai, ya ce mu daina bautawa gumaka, mu daina zaluntar junanmu, mu daina kashe 'ya'yanmu mata, mu daina kaza, mu daina. Muka yadda da maganarsa, muka bi shi. Akan wannan ɗan uwanmu suka yi ca a kanmu, suke dukan mu, suke kashe mu, suke wawashe mana dukiya. Shine ya ce mu taho ƙasarka, yana da labarin ka kai ba ka bari a zalunci rauna a ƙasarka. Ka ji dalilin zuwan garin. Ya ce yadda ya kyautata mun wannan zaton, wallahi ni ko ba zan bari a cuce ku ba, ba zan bari a cuce ku ba. To kaga duk wannan bayanai ne da zaka iya gane yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canja duniya daga yadda ya same ta. Mutanen da ya samu ba mai karatu ba mai rubutu, ba su san karatu ba, ba san rubutu ba. Yau su suka zama malaman duniya, su suka zama masu ilimin duniya. Maganar su idan ta faɗa ana rubuta, idan suka faɗa ana rubuta ta da ruwan zinari, wanda da ko magana ba su iya ba. Amma sai ya ci zamana idan sai na Abubakar ya yi magana, wannan magana ana riƙe ta a dinga buga misali da ita saboda ilimi da hikima da ke cikinta. Haka idan sai na Umar ya yi magana, ana riƙe wannan maganar a dinga yaɗa ta a duniya saboda ilimin da ke ciki. Ba don komai ba, saboda sun zauna a ƙarƙashin malamin da duniya ba ta taɓa ganin irinsa ba. Manzala sallallahu alaihi wa sallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kafin zuwa manzala suna cikin ɗimuwa, suna cikin jahilci, suna cikin shirka. Amma manzala sallallahu alaihi wasallama ya zo ba da duka ba, ba da zagi ba, ba da hantara ba, da rarrashi, da kyawawan halaye, da kyawawan maganganu, da buga misali. Mutum a buga masa misali akan kansa, ya duba ya gani shi da kansa, ya je ya zugun, daga ƙarshe ya dawo ya ce na yarda. Sai na Abubakar radiyallahu ta'ala ana ba mu kissa cewa lokacin da ya kirawo Dalhatu ɗan Ubaidillahi zuwa ga addinin musulunci. Kafin Dalhatu ya musulunta, yana daga cikin dalilan da ya sa Dalhatu ɗan Ubaidillahi ya musulunta, bayan dama da ya tafi Sham ya gamu da wata boka tana zancen bokaye, tana cewa lokacin bayyanarsa ne wannan, zamaninsa ne wannan. Ya ce baiwa Allah, wa kike magana? Ta ce annabin ƙarshen zamani zai bayyana, zai shiryar da duniya, zai zama fitila a duniya, zai zama haske, zai zama kaza. Sai ce a wace ƙabila yake? Sai ta ce a ƙabilar Larabawa. Ce a wani gari? Ta ce garin Harami. Sai da ta ce ya sunansa? Sai ta ce malam ka fiye tambaya, ka fiye tambaye tambaye. Sai ce sau nake yanzu sau. Ta ce sunansa Muhammadu. Wannan tunani da mamaki ya samu Dalhatu, ya dawo gida. Yana dawowa Makka sai ta da manzala sallallahu alaihi wasallama yana kira a asirce, ba kowa ake kira ba. Abin bai ga fara ɗimauta shi ba, sai zo cewa sai na Abubakar aminin shi ne, abokinsa ne, zo mu je mu gaida Lata da Uzza, ‘'ya'yan Allah mata. Bai san sai na Abubakar ma ya musulunta a sannan ba. Ya ce zo mu je mu gaida ‘'ya'yan Allah. Sai na Abubakar ya ce to ina uwarsu? Sai ya shiru. Da Lata ce ni ban taɓa tunanin cewa in ne da ga ‘'ya'ya ga uba ya kamata a samu uwa ba. Su kuma a jahilcin su ba a taɓa cewa ga matar Allah ba, amma dai ga Allah ga ‘'ya'yan Salatu da Uzza. Sai ce to ina uwarsu? Talatu sai ya shiru, sai ya tafi gida, zancen yana ta tuƙa masa, yana ta tuƙa masa.
Kwana biyu bai fito ba, Abubakar ya same shi, ya ce kwana biyu ban ga, ce ai magana nan da ka gaya mun ce ni har yanzu tunani. Ya ce ya kamata ta amata su hana ka bacci. Yanzu ka bautawa abin da baya ji baya gani, idan ka kira shi ma baya jin ka, idan kai magana da shi ba zai saurare ka ba, idan ka nemo sai ce wai me kake nufi da maganganun ka ne? Domin yana jin wasu maganganu bai saba jin su ba. Sai ce ina maka albishir da annabin ƙarshen zamani ya bayyana, yana kira zuwa ga addinin musulunci, zai kaza da kaza da kaza. Ya ce waye wannan? Sai ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan take ya tafi da shi ya je musulunta. Sai na Abubakar shi ya kawo Dalhatu musulunci, shi ya kawo Abdurrahman musulunci, shi ya kawo Sa'idu musulunci, shi ya kawo Zubairu musulunci. Duk waɗannan ashiratul mubashirina in banda Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, duk sayyidina Abubakar ne ya kawo su cikin musulunci. To kuma kowanne ba ko kawai aka yi aka kada shi na musulunta, a'a, zance za a yi da shi, a bashi misalai, a aika wa zuciyarsa wato tunaninnika iri-iri, shi da kansa ya zauna ya auna ya auna ya auna, daga ƙarshe dole ya musulunta. Lokacin da manzala ya tura Mus'ab dan Umair Madina ya yi ja gaba irin advance party ɗin nan, domin Mus'ab shine sahabu manzala da ya fara taka Madina. To da ya je yana kira masu masaukin Musa irin su wato Usaid bin Hudayr, irin su Asad bin Zurara, su ne masu masaukinsa. A gidansu ake kiran mutane, shi kuma Mus'ab yana musu wa'azi. Sai aka je aka gaya wa Sa'ad bin Mu'az cewa dan uwanka fa Asad bin Zurara yana can ya tara mutane, yana musu kaza, yana fidda su daga addinin iyaye da kakanni. Sai ce to, sai ya zaga takobi, sai ya zo gidan ɗan uwan, yana zuwa sai ya ga Mus'ab a zaune an kewaye shi yana ta wa'azi. Sai ce malam, me ya kaka garinmu? Me ya kaka garinmu? Na samu labarin kana fidda mutane daga addinin iyayensu, ko ka tashi ka tafi ko ga yadda zan ba yanzu. Ya ce ya kamar yadda na ganka da kwarjini da hankali da tunani, za ka zo ka yi hukunci akan abin da baka ji ba baka san shi ba. Me zai hana ba za ka zauna ba ka ji abin da nake faɗa? In ya ma ka karɓa, in bai ma ba ka bar shi. Ai ba wani abin zafi ba ne, domin na ganka kana da nutsuwa, kana da hankali, kana da tunani. To wannan maganganu sai suka kwanta wa da Sa'adu hankali, sai ya zauna ya haɗe da takobinsa akan cinyar shi, yana jira ya ji bai daidai ba ya hukunci. To ƙarshe bai tashi daga wajen ba sai da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan. Kai ba ma haka ba, bai zauna ba sai da ya tafi unguwarsu ya tabbatar da a ranar duk unguwarsu a musulunta. Saboda ne inna bashashatul islam idza bashiratul qulub kadat taj'al mustahil mumkina. Idan musulunci ya shiga zuciyar mutum, to abin da da ake gani ba zai yiwu ba, to sai zama mai sauƙi ya yiwu. Za ka yi mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallama a ce a shekara 23 ya ce duniya da yayi. Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala yana gaya mana li'anna nabiyyal Mustafa dahra ma gaza bala qad sadda udwanan wa dalla dalala. Yace manzala ba yaƙi yayi ba na cewa sai an musulunta. A'a, shi manzala yayi yaƙin kariya ne cewa a bashi addininsa, ba wai sai an musulunta ba, a'a, a bar musulmi su addininsu na musulunci. Shi za ga har manzo Allah ya bar duniya a Madina akwai waɗanda ba musulmi ba kuma suna zaman su lafiya. Saboda shi musulunci in dai ka yarda a yi shi, to ko ba za ka yi shi ba shi kenan. Zancen sai ka yarda ko tilastawa, la ikraha fi din qad tabayyana rushd min al-ghayy. Allah ya ce ba tilas, duk wanda ya ga dama ya yi abin da ya ga dama. Kowa ai zai zo ne ko in ji Allah ya ce kar ka damu, kowa imanu ma shi to kowa ya abin da yake so. Amma ku sani cewa akwai ranar da za a yi accounting, kowa mu zo mai da abin da yau mata jidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in.
Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Kowa ya je abin da yake so, amma fa kowa za a saka masa da abin da ya aikata. Kowa zai ga abin da ya aikata ɗin nan rankis. Saboda haka idan ka ga ana musu, malamai suka ce duk inda ka ga ana musu ma, to duk shakku ake. Da zarar ka ji ana musu, ana billahi billahi la ai wallahi tallahi, to duk shakku ake, babu wanda yake da tabbas. Kamar yadda shi yake ba mu labari, yake ba mu misali, yanzu idan wani zo ce ma wallahi kai ba kai ne wani ba, ya faɗi sunanka da sunan babanka da sunan, ya ce kai ba kai shi ba ne, sai aka kana cewa wallahi ni ne, shi kuma yana cewa wallahi ba kai ba ne, to kai ma ka shiga shakku. Ai mutum ya ce ba kai ba ne, sai dai a ji kayi shiru kawai. Ma'ana kana nan zai je duk inda zai je ya dawo, kai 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 ne. Saboda haka idan ka ji ana musu, musulunci baya son musu, baya son hayaniya. Sai dai in so kake ka fahimtar da mutum kuma yana ya nemi ya fahimta, to wannan babu laifi ka fahimtar da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama har kullum idan an zo masa da magana baya musu, baya yanke mutum maganarsa. Manzala yakan yi shiru, ka gama maganarka, shi kuma sai ya tashi. Idan ya yi tashi, kai kuma sai ka zaɓi wacce za ka ɗauka. Manzala sallallahu alaihi wasallama an zo masa da cewa Walid dan Mugira ya zo ya samu manzala sallallahu alaihi wasallama, ya ce ni jakada ne na mutan garinku gabaki ɗaya. Abin nan da ka zo da shi ya tada hankalin mutane, ya hana garin mu nutsuwa. Saboda haka yanzu nan an haɗu an yi mitin, an aiko ni in zo in same ka. Wannan harka da ka zo da ita, idan talauci ne ya dame ka yasa ka ƙirƙiri wani abu ka tada mana hankali, to yanzu an yi shawara za a yi karo-karo a haɗa ma kuɗi, sai ka fi kowa kuɗi a garin nan, shikenan ka daina abin da kake a zauna lafiya. Idan kuma neman girma ne yasa ka ƙirƙiri wannan abu, to yanzu an yi shawara ka daina, za a naɗa ka sarkin garin nan. Abin da kuma in rashin lafiya ne, hauka ne ya same ka, to mu mun ɗau alƙawari ko dukiyarmu za ta ƙare wajen nemo ma magani, to za mu nemo ma magani don ka warke a zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saurari Walid ɗan Mugira, sai da Walid ɗan Mugira ya gare maganarsa. Manzo Allah ya ce ka gama? Ya ce na gama. Ƙa'idar manzo Allah kenan, la ya qadau ala ahadin hadithahu. Manzo Allah baya yanke ko magana, zai jira ka kai ta magana, kai ta magana, kai ta magana, har sai ya tambaye ka ka gama? Sai ka ce ka gama, sannan shi kuma manzo Allah ya faɗa shi. Da ya gama, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce to ni kuma saurare ni. Sai manzo Allah ya yi ta'awizi, ya yi bismillah, ya ce alif lam kitabun fussilat ayatu. Manzo Allah ya karanta masa suratul Fussilat. Walid ɗan Mugira tun yana zaman harɗe ya gyara zama ya koma zaman sallah, ya gyara zama ya miƙe ƙahuwansa, ya sake mai da hannuwansa baya, ya dogara da su yana kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana karatu, yana jin abin yana sauka a cikin ƙwaƙwalwarsa. Har manzo Allah ya je inda Allah yake cewa fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan misal sa'iqata adin wa samud. Allah ya ce idan duk wa'azin nan suka ƙi yadda, ka ce ina ji muku tsoron wata tsawa irin tsawar da ta zo ta halaka Adawa da Samudawa. Ya ai Walid ɗan Mugira sai ya zabura, ya ɗau hannunsa ya ɗora akan bakin manzo Allah yana cewa kana wa darajar iyayenka kai shiru, ka bar karatun nan haka don darajar iyayenka, ka yi shiru don darajar mahaifanka. Ya dinga wa Annabi sallallahu alaihi wasallama magiya da iyaye akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shi. Manzala sai ya shiru. Ai da Walid ɗan Mugira ya tashi sai ya tafi kamar wanda ya bugu da giya yana maye yana haɗa hanya. Su wanda suka aike shi da suka ga yadda ya taho, Suka ce wallahi mutumin nan ya taho ya dawo ba inda ya je ba, ba haka ya tafi ba. Ana cewa zo mana, zo mana, ko jin su ne ba, ya wuce gida. Ya je ya zauna gida ya huce, da wani ya wuce wajen sasannin bai san abin da zai faɗa ba. Sai aka biyo shi, yau kai da muka tura kuma ka zo mana da ansa. Ya ce kai gobe wannan magana. Ya ce na je wajen Muhammadu. Ya ce Muhammadu yana yin wata irin magana, yana yin wani zance. Ya ce wallahi zancen nan ɗan adam ba zai iya yin shi ba, ɗan adam ba zai iya irin abin da Muhammadu yake faɗa ba. Ya ce wata irin magana yake yi, ya ce maganan nan in bishiya ce wallahi da an ga ƴaƴaye masu yawan gaske. Ya ce in ko da ruwa ne, wato in ka ɗanɗana shi, inda ɗanɗana shi za a yi da an ji daɗi. In ko da ruwa ne mai buga, ya ce da an ga buga ruwa. Ya ce kai wallahi ba zancen mutane yake wata magana. Ya ce a aka ce ya Aba Abdullah, ko dai kai ma ya janye kai ne? Ya ce a'a, ba maganar janyewa sai maganar gaskiya. Abinda Muhammadu yake faɗa ba mutum ba ne yake faɗin wannan magana. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga ƙwanƙwasa kansu da Alƙur'ani, ba faɗa, ba duka, ba zagi. Da haka manzo Allah ya yaɗa addinin musulunci. Babu wanda takobi ce ta sa ya musulunci sai da kyakkyawar ɗabi'a. Amma duk wanda ya taso wa musulunci zai turmushe musulunci, to Allah ya yi wa musulmi umarnin su kare. Duk wanda ya taso zai wawashe dukiyar musulmi, Allah ya yi wa musulmi umarnin su kare dukiyarsu. Amma in dai baka taɓa su ba, baka taɓa dukiyarsu ba, to ko cikin garin su kake zaune ba ruwansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi baƙin kiristoci daga Najran, suka zo tun ranar Juma'a. Manzo Allah yana ci da su, yana shayar da su, ana tattaunawa, ana tattaunawa har ranar Lahadi. Ba a gama tattaunawa da su ba su koma gida ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da safe ya gansu tsuru tsuru a tsugune. Sai manzo Allah ya ce, a ba yau ne ranar Lahadi ranar da kuke sabis ba? Suka ce yau ne. Ya ce to me yasa ba? Suka ce to ai ba inda za mu ba, a garin muke ba. Sai ya ce ba za ku iya yi a cikin masallaci na ba? Suka ce za ka yi dai. Ce a me zai hana kuna baki na, ku shiga ku yi mana. Ku duba wannan karamci, manzala a cikin masallacinsa ya ba kiristoci dama, ya ba kiristoci dama cewa su yi sabis. Wanda watakila mu in yanzu ne ba wai su yi sabis ko shigowa mutum ya sai a ɗau madoki a ce wannan an kirista ne ya shigo masallaci. Manzala ya ce ku shigo ku sabis ɗin. Saboda ne kyakkyawan mu'amala ta manzala sallallahu alaihi wasallama da kyakkyawar ɗabi'a, wanda da zance zance da yau kwanan su uku tun Juma'a suka zo sun kasa fahimta. Manzala ya ce to yanzu dai Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mun yadda za mu rabu da ku, cewa ya ce mu fita da ni da ku, kowa ya fita da iyalinsa, mu ɗaga hannu mu ce Allah ya tsine wa mai ƙarya. Ai dai kun san akwai Allah tunda kiristoci ne ku. To mu roƙi Allah, Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah antullahi alal kazibina. Saboda haka ku je fili kaza zan zo in same ku. Yo ai daga nan sai suka wuce gida. Dattijan su ya ce musu wallahi idan kuka yi tsinenuwa da shi ba za ku koma gida ba sai kun halaka. Gabaki ɗaya sai Allah ya shafe ku. Tunda dai kun tabbatar annabi ne. To ba a taɓa samun wanda ya yi mubahala da annabi ba sai Allah ya shafe shi. To wannan duk irin aiki da Allah ya ba manzo Allah da ƙarfin zuciya da Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a baka aikin da ɗabi'a ta mutuntaka zaka iya cewa ba zai yiwu ba. Ba soja ba ne kai, ba mulki a hannunka, ba kuɗi a hannunka, ba gwamnati a hannunka, amma a ce ka kirawo duniya gaba ɗaya, ba wai garin kuwa. Ka ce duniya gaba ki ɗaya su bar abin da suke yi naka za a yi, kuma ka ce to, kuma ka tunkari aikin. In ba ƙarfin zuciya irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, babu wanda zai iya wannan. Ba a taɓa annabin da yake da ƙarfin zuciya. Annabi Musa ce aka yi tabo wajen Fir'auna ya ce Allah a yi mun afuwa, za su kashe ni in naje.
Saboda me? Azumar ba irin ta manzo Allah bace. Yace za su kashe ni Allah, ka san ba da kyan na baro garin nan. Allah ya ce ba komai, ba abin da zai same ka, ai muna tare, ba kai kaɗai za ka ba. To Allah a haɗa ni da ɗan uwana, abin zai fi ya fi a ce ni ɗaya, mu tafi mu biyu. Aka ce ko tafi ko biyar. Amma haka da aka je sai da aka dinga ta taɓurza, walla Musa mudbiran. Annabi Musa, shi yana cewa tsoratar da Annabi Musa ya ba ya tsorata ba ne saboda wai sihiri. A'a, ai Annabi Musa ya fi kowa sanin sihirin ƙarya ne, ba abin da zai. A'a, shi tsoratar da Annabi Musa ya yi, tunda Allah ya ce wa ja'u bi sihirin azim, tsoratar da Annabi Musa ya yi kada mutane su gaskata su su ƙi musulunta, shine tsoratar da Annabi Musa ya yi. Amma wato amma tsafi ba zai tsorata Annabi Musa ba, tunda Allah ce sahiru a ayyunan nasi wa sarhabu, idanuwan mutane suka sihirce, igiyar tana nan a igiyarta, amma ido sai yake kallon ta macijiya bata canja ba. To shi ko Annabi Musa ai ya kowa sanin igiyar tana nan, ne zai ba shi tsoro? A to amma yanda mutane suka gigita, sai Annabi Musa ya tsoron ko shi nashi in ya bayyana mutane ba za su karɓa ba. Saboda haka ƴan uwa, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan baiwa da ya mana. Kullum abin da yake ba mu daɗi a ce darajar nan ta manzo Allah bata tsaya kansa ba, ta gangaro mu ma har ta same mu. Mu ma mun zama masu daraja, mu ma mun zama masu kima, wanda idan ta mu ne ba za mu zama komai ba. Amma saboda shi aka ba mu darajoji iri-iri daban-daban daban-daban. Ya zama na aikin da za mu yi ma, in mun yi aikin kirki ba lada ɗaya ake ba mu ba, da bonus ake haɗawa. A linka mana 10, a linka mana 700, a linka mana 70,000 ma, duk saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu daren Lailatul Qadri saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yanda mai yawan shekaru ba zai nuna mana komai ba. Dan ka shekara 1000 a duniya kana bin Allah, in ba al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kake ba, wanda ya shekara 70 ko 60 a al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya linka ka linkin balinkin. Domin duk shekara ɗaya ta al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 82 ce. Duk shekara ɗaya shekara 82 ce da ɗan watanni, saboda daren Lailatul Qadr khairun min alf shahr. To a kowace shekara sai ka samu ladan shekara 82 da ɗan watanni. Saboda haka in ka shekara 50 ka samu 80 so 50, to mai shekara 1000 me zai gaya ma? Ka lullunka shi. Bayan shi shekara dubunsa kuma lada ɗaya ɗaya ake ba shi, kai kuma lada 70 70 ake baka, ko ma 700 700 ko fiye da haka. Amma duk wannan mun samu ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka manzo Allah ya cancanta mu yi godiya saboda mun same shi, mu yi murna, mu yi biki saboda mun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ba mu da abin da za mu yi takama da shi fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine gatan mu a duniya, shine gatan mu a lahira, shine abin takaman mu a duniya, shine abin takaman mu a lahira. Ba mu da alfahari sai dai mu ce mu al'ummar manzo Allah ne, kamar yadda shi ya faɗa, kafanin tikharan fi hayati wa ba'daha bi anna nabiyil Mustafa khairul rusul. Ya ishe ni alfahari ko a duniya ko a bayan duniya a ce waye annabin ka, in ce Annabi Muhammad. Kai dan gidan waye, in ce ni dan gidan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To komai zafin mala'ika ya zai yi da kai, ka ce kai dan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kaga sai dai ya bi ka a hankali, kada ya jawo kansa matsala. Domin in dai ka rataye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Shehu yana cewa la yara ma'asami malak, ya ce saboda ina tare da kai mala'ika komai binciken shi ba zai ga laifi na ba, ba zai ga zunubi na ba, za a ɓoye shi saboda ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha an shafe shi. To muna ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tsaya mana laifukan mu duk Allah ya yafe mana alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu zama a cikin jama'arsa na farko da zai shiga cikin gidan aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da hukuma ba. Rayuwarmu kuma ta duniya ta daɗaɗa saboda alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana maganin makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana maganin munafukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana maganin marasa kunyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake sakin baki ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya jefe shi da musibar da ba zai iya mata ba. Allah ya hana shi zama lafiya. Allah ya hana shi kwanciyar hankali. Allah ya cinna mai kare daga karnukansa. Allah ya cinna mai kare daga karnukansa. Asaba samun lafiya da illahi. Asaba samun lafiya da illahi. Asaba samun lafiya da illahi. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Wa qad adabir qawmil ladina zalamu. Walhamdulillahi rabbil.